Shekarunmu Ɗaya, babi na 58. Bismillahirrahmanirrahim. Tana cikin baccin ta ji ana shafar ta da lalubarta. Ta ɗan buɗe ido. Dr. Darma ne gabanta ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Idanunsa sun yi jajir sun ƙanƙance. Mai da idanuwanta ta yi ta rufe. Duk yadda yake taɓa jikinta, nuna masa ta yi bata shagala ba, bata hana shi ba, sai dai bata taya sa ba kamar yadda suka saba yi a baya. Bai damu ba, ya ci gaba da hidimar gabansa. Sai da ya kwashe awanni 2 kanan ya barta. Ita kuma ta ja bargo ta rufe jikinta. Murya can ƙasa ya ce, "Bestie, nan za mu yi wankan ko ɗakina?" Sosai ta yi mamakin jin kalamansa. Amma da yake ita ma ta shirya nuna masa sai ya gane kuransa. Sai ta yamutsa fuska ta ce, "Ni ba yanzu zan yi ba." "Sai yaushe? Kin san fa ba a son zama da janaba a jiki ko?" Ta yi shiru. Sai bai ce komai ba, ya sauka daga saman gadon. Ya suturta jikinsa ya fita, saboda ya fahimci wankan ne ba ta so ta yi da shi. Umma ce ta zaune tsakar gidan mahaifiyarta. Ta yi tagumi, duk abin duniya ya dame ta. Tun bayan ta yi sati 2 da fitowa, sha'awa ke damunta. Ta rasa yaya za ta yi da ranta. Ita damuwarta in ma za ta samu wanda za ta aura idan ta gama zaman idda da sauƙi. Assalamu alaikum. Inna Luba, cewar maƙociyarsu mai suna Maman Iman mai dashe. Gani, in ce lafiya dai, tunda ban jima da baro gidan naki ba. Ita ce ta kawo haka. Wallahi ki fito min da wayata da kika sace, ko kuwa wallahi hukuma za ta raba mu. Kina fita na nemi waya na rasa? Bayan kuma daga ke babu wanda ya shigo cikin gidan? Kuma wayar na nan saman firij kika shigo kika kawo kuɗin dashe. Uban kuturu ya yi kaɗan, balle na makaho. Ke don kutumar ubanki kin isa ki sa min sata da mutunci na da komai? Mutunci fa kika ce. Ban gan shi a jikinki ba. Ba zawarci kike ba, kin fito kina zaman idda. Ko kin ɗauka ba mu sani ba? Ta faɗa tana bin ta da kallon raini sama da ƙasa. Kafin ta ci gaba da cewa, tun muna mu biyu, ba ni wayata salin alin. Ko kuwa wallahi hukuma za ta raba mu. Na fi ki tashanci da fitina. Umma ta miƙe tsaye ta matso tana nuna ta da yatsa, tana lailayo ashar tana danna mata. A'a, wai fitinar me nake ji ne haka? Cewar Inna Salama tana fitowa daga cikin ɗakinta. Wai Inna, 'yar iskar matar nan daga na shiga yanzu na kai mata kuɗin dashen da kika bani, wai na sace mata waya. Wannan wani irin iskanci ne? Na miki kama da ɓarauniya ne? Haka kika ce? Eh, haka na ce. Bata yi magana ba ta juya ta fita. Umma ta ja tsaki saboda ta san har ga Allah duk rashin imaninta bata taɓa satar abin wani ba. Kusan shuɗewar awa guda da rabi, sai ga 'yan sanda guda biyu suka zo suka tafi da Umma cikin cin zarafi. Saboda mijin Maman Iman ya ba da shaidar yana nan ta shigo. Kuma wata mata a nan maƙotansu sun ga sadda ta shiga gidan har ma gaisawa sun yi da ita. Police sun ce ko ta biya 85,000 kuɗin waya, ko kuma ta yi ta kwana station sai ta biya su sannan za su sake ta. Tunda Umma take a duniya bata taɓa shiga damuwa, ɓacin rai, baƙin ciki da tozarci irin wannan na yau ba. Babban tashin hankalinta sai da ta ga inda za ta kwana. Gashi har dare ya yi babu kowa nata da ya zo. Daga ƙarshe sai da ta yi kwana 2 sannan Inna Salama da babban wanta Malam Ahmadu suka zo. Wanda dama fushi yake yi da ita saboda ya san mugun halinta, ita ce sanadin kashe aurenta. Kai tsaye ya sanar mata ba zai iya biyan kuɗin ba, ta kansa yake yi. Ita ma Inna Salama ta ce wallahi ba za ta iya biya ba, ba ta da halinsu, na abinci take nema. Sai dai idan tinkiyarta da ta siya tana kiwo da ta siyar da kayan ɗakinta bayan ta fito, to sai idan ita za a siyar a biya ta fito. Ba ta yi gaddama ba ta ce a siyar a zo a biya. A wannan rana Umma ta ci kukan baƙin ciki. Ta tabbatar da Mubarak baya gidan yari, ko da bai da su, zai yi aikin wahala ya samo saboda a fito da ita. Tunda ta rabu da Abba bata taɓa damuwa ko nadama ba sai yau, saboda ta ga sanadin zawarci ta taka sawun ɓarawo, ko kuma sharri ne matar ta yi mata oho. Ta tabbatar idan gidan aurenta take, akwai uban da ya isa ya zo har gidanta ya ci zarafinta? A washegarin ranar aka kawo kuɗin, aka biya suka sake ta. Tunda ta koma ta yi sanyi, ta kuma yi baya da mahaifiyar tata. Yanzu damuwarta rashin da take ciki da kuma rashin 'ya'yanta. Ga kuma sha'awa na damunta. Matsala 10 da 20. Kimanin sati ɗaya kenan Dr. Darma da Ahyan na zaman yi wa juna shariya. Gaba ɗaya kowannensu ya ji jiki, musamman Dr. Darma don ya fi ta damuwa da yadda ta yi watsi da shi. Kullum da safe za ta gaida shi ta shirya masa abin breakfast, haka ma da rana za ta yi masa girki. Sai dai sun daina wanka tare, cin abinci tare, wasa da dariya, kokoyin da suke yi, da hawa jikinsa da take yi ta yi ta yi masa shagwaɓa, ko kuma ta yadda ya taya ta aiki, duk ba su yi. Sannan duk idan ya kira ta shimfiɗarsa za ta je, sai dai ba ta taya sa komai. Idan tana falon ya dawo, za ta koma ɗaki. Ko abu ya bata za ta ce masa ya bar sa ta gode. Gaba ɗaya Dr. Darma ya rasa mafita, har basar da ita ya yi na kwana 2 bai kwanta da ita ba. Ya zata ƙilan ta ba shi haƙuri ta dawo su shirya, sai ya ji shiru. Damuwar tasa har ta shafi aikinsa. Ita kanta Mami ta fara lura kamar yana da damuwa. Amma da ta kira Ahyan saboda ta ji suna lafiya, sai ta nuna mata ai normal suke. Yau ya kasance Friday, tun wajen ƙarfe 8 na safe ya fita, saboda ko breakfast bai yi ba, tsabar damuwar da ta yi masa yawa. Sai wajen ƙarfe 12 ya baro asibiti. Kai tsaye gidan Mu'az ya yi ma tsinke, ya samu shi ma ya dawo daga ofis, saboda ya yi shirin zuwa sallar Juma'a. Sai dai tun shigowarsa cikin falon zuwa zamansa, Mu'az ya fahimci yana da damuwa. Fatima kuwa da suka gama gaisawa, da ƙyar ta tashi ta ba su waje saboda cikinta ya tsufa, haihuwa yau ko gobe. Abokina, wai me ke damunka? Na ga kamar baka lafiya. Ga idanu sun maka jajir. Dan yamutsa fuska yayi ya ce, tashi ka cire jallabiya, ka sako kaya mu je. Zan maka bayani cikin mota. Ok kawai ya ce, ya tashi ya wuce ciki. Bai jima ba ya fito suka fita. Sai da suka hau saman titi sannan Dr. Darma ya fara yi masa bayanin matsalarsa da irin horon da Ahyan ke masa. Mu'az ya dinga ɓaɓɓaka dariya, ya ja tsaki tare da cewa, idan dariya za ka min, wallahi zan tsaya ka fitar min daga cikin mota. Me yayi zafi abokina? Ba ni na kashe zomon ba. Ka ce mutuniyar na ta horo. Gaskiya ta kyauta, saboda hakan shine daidai da kai. Ni wallahi ban ma yi zaton Ahyan za ta dinga yi maka biyayya irin haka ba. Ko don saboda kuna age mate, wato shekaru ɗaya da ita. Baiwar Allah, mace ta gari kenan. Ka yi kuskure. Ko wacce ta girme ka ka aura, za ta yi maka biyayya in har tana son tsira balle kuma sa'ar mutum? Haka ne abokina, amma gaskiya ka yi kuskure. Laifin Ahyan kaɗan ne a nan. Sannan kalaman Mami gaskiya ne. Sai dai ina so ka fahimci abin da Ahyan za ta yi da wanda ba za ta yi ba. Ba na zaton za ta kula AA ko da suna haɗuwa da shi a can. Saboda haka, za mu je zan haɗa ku na ba ku haƙuri. Sai dai gaskiya dole a nan gaba ka kiyaye yin makamancin haka. Shi kenan abokina, na ji na amshi laifina. Ni dai damuwata matata ta sako mu dawo kamar da. Na fahimci ba wai ka yi aure ka kwanta da mace shine farin ciki ba. A'a, zamantakewa cikin so da ƙauna da wasa da juna su ne farin ciki da jin daɗin aure.
Wallahi sati gudan nan da ta ɗauke wuta, kamar maraya haka na koma. Mu'az ya sheƙe da dariya. Dr. Darma ya wurgo masa harara yana masa sharrin shi ma wataran za ta kwaɓe masa. Ya ƙare maganar yana danna horn. Bayan gateman ya buɗe gate suka shige. Tunda suka yi fakin a haraba, ƙamshin girkin Ahyan da ya cika wajen ya kai musu ziyara. A take tsohuwar yunwar uban gayyar ta motsa. Sai dai ya ji fargaba a ransa. Ya kalli Mu'az ya ce, "Bara na fara shiga na sanar mata za ka shigo." "Ok," ya faɗa yana daga tsaye gefen ƙofar. Shi kuma ya saka key ya buɗe ya shiga. A nutse yake bin ilahirin cikin falon da kallo, amma bai ga alamar Ahyan tana a ciki ba. Sai dai gaba ɗaya falon a gyare yake, sai ƙamshin turarukan wuta ke tashi. Jin motsi a kicin da kuma ƙamshin girki da ya daki hancinsa, ya saka ya nufi cikin kicin ɗin. Ahyan kuwa na tsaye gaban gas cooker tana juya miya. Tana sanye da doguwar riga ƙarama 'yar kanti, pink colour mai gajeren hannu, wacce iyakarta daidai cinyarta. Kanta babu ɗankwali, tana aiki tana yamutsa fuska, saboda yau ta tashi jikinta ba daɗi. Ga haushin mutumin nata da ya fita bai yi kari ba, ya bar mata kayanta bai ci ba. Ji yake yi tamkar ya je ya yi hugging nata, saboda a cikin 'yan kwanakin nan ba ƙaramin missing wasansu da suke yi ya yi ba. Ga shi kuma ƙamshin turarukan jikinta da ke kashe shi, duk ya yi missing. "Hmm," ya yi gyaran murya, haɗe da yin sallama. Sai da ta ji faɗuwar gaba. Sai ta dake, ta amsa sallamar ba tare da ta juyo ta kalle sa ba. "Ki zo ga Mu'az nan za ku gaisa." Yi ta yi kamar ba ta ji ba. "Ko ba ki ji ne?" Ya faɗa cikin shan mur, haɗe da nuna shi fa babba ne. "Na ji," ta faɗa. Still ba ta kalle sa ba. Sai ya juya ya fita ya shiga cikin bedroom ɗinta da ke nan ƙasa. Ya ɗauko mata doguwar hijab, yana ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗakin, ita kuma tana ƙoƙarin shigowa. Sai ga ta ale-ale saman ƙirjinsa bayan sun yi karo. Da sauri ta yi ƙoƙarin zamewa daga jikin nasa. Sai ya yi saurin ƙanƙame ta yana sauke ajiyar zuciya. "Malam, wai meye haka? Ka cika ni mana." Ta faɗa cikin tsiwa tana yamutsa fuska. "Idan an ƙi meye za ki yi ne?" Ta ƙi magana. "Yanzun irin wannan rayuwar da kika zaɓa mana mu yi, ita ce kike ganin ta yi daidai Ahyan?" Kuka ta saka masa tana ture shi. Shi kuma gaba ɗaya jikinsa ya saki, musamman yadda jikinsu ya haɗu guri. Ba don ya so ba ya cika ta, saboda ba shi da ƙarfi a jiki. "Ungo ki saka, bara na ce ya shigo. Ni ba na son wacce ka ɗauko min. Kuma wai dole sai mun gaisa da shi ne? Bestie, me yasa kike son ɓata min rai ne?" Ya faɗa yana tsare ta da mayatattun idanuwansa. Sai bata ce komai ba, ta amsa ta saka. Shi kuma ya fito yana yi wa Mu'az flashing. Bayan ya kashe wayar, ya zauna kan two-seater, ya aza ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana girgiza su. A haka Ahyan ta fito daga cikin ɗakin ta zo za ta zauna. "Zo nan ki zauna guna. Ni ba na son zama kusa da kai." "To shi kenan, na gode." Bai rufe baki ba Mu'az ya shigo cikin falon da sallama. Sai Ahyan ta amsa fuska a sake, tana ƙoƙarin zama gefen Dr. Darma. Ya yi saurin dakatar da ita da cewa, "Kin ce ba ki son zama kusa da ni. Saboda haka, sai ki san na yi. Bara ma na kira baby na." Ya faɗa yana matsowa saboda kar ta zauna. A take Ahyan ta haɗa rai tana saurin zama. Sai ga ta ta zauna saman cinyoyinsa tana tura shi, haɗe da cewa in dai da gaske yake yi zai kira wata, ta gama zama da shi. Mu'az ya bi su da kallo yana murmushi. Ganin yadda Ahyan ta haukace masa ya saka shi ba shiri ya ce, "Wasa yake mata." Duk kuma sai ta ji kunya ta kama ta, saboda ganin ga su gaban Mu'az. Sai ta yi saurin zamewa ta zauna ƙasa. Shi kuma ya riƙe hannunta guda ya ƙi saki. Sai son ƙwacewa take yi, amma ya ƙi cika ta.
Don Allah ni dai ku yi haƙuri ku bani hankalinku a nan. Ahyan, ke wajenki na zo don Allah. Kanta a ƙasa bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, ban ji daɗin abin da ya faru ba.